Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan kafa ta Hausar mu TV, ina gaida ku baki gaba ɗaya waɗanda suke bibiyar mu. Kuma ina miƙa sahihiyar gaisuwa zuwa gare ka, Malam Kebi, kai mai wannan shahi na Hausar mu TV. Allah saka maka da alkhairi da ƙoƙari da kake na watsa labaru waɗanda ba labarun kamzon kuroge ba, labaru sahihai, waɗanda musamman irin fashin baki da muke na siyasa, wanda duk wani abu da za ku ga mun muku fashin baki na siyasa, to za mu bi diddigi ne siyasar ta duniya inda take faruwa. To haka ne za mu bi diddigi duk wani labari da za mu wallafa a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV. To labarai ne wanda sai da muka tantance su kuma muka bi diddigi al'amuran da suke faruwa na siyasa ta duniya. Tunda ita siyasar duniya in ka ɗauke ta, tana tashi ne daga lokaci zuwa lokaci. Yanzu abin da ka karanta, ko ka je ka karanta political science ne, yawanci wannan abin da ka je ka karanta wai ba dole ba ne ka zo ka ci karo da shi a bisa kan fage na siyasa. Tunda duk wani abu ɗaya zai iya sake duk wani yanayi na siyasa ta duniya. Kamar yanzu yadda ake tahiya a bisa kan wannan siyasa ta duniya, yanzu kun gani yaƙe-yaƙe waɗanda ake ta yi, to kuma kowane yaƙi zai iya sake yanayin siyasar duniya. Kamar yadda tun da aka fara yaƙin duniya na farko, yaƙin duniya na farko, diplomasiyar da aka bi aka tsaye da yaƙin, to kuma ba ita bace za a bi a tsaye da yaƙin duniya na biyu, kuma da duk waɗansu rikice-rikice da za su zo. To daman duniya tun da Allah ya halicci ɗan adam, ɗan adam azzalimi ne. Ɗan adam kowa iya so ya ga ya mallaki wani ɗan uwan shi. Ita diplomasiya kin ko siyasar, in har ka karanta ma gashi da suna political science a ce a jami'a, to kuma aka yi akasi baka karanta addini ba, baka karanta Qur'ani ba, to lalle za ka samu wani karamci ko za ka samu abin ne talauci na gane diplomasiyar ma ta duniya yadda take tahiya. Saboda in ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta Ƙur'ani da kyau, ka fahimci Ƙur'ani, yawanci Ƙur'ani duka labarin da take baka labari ne na al'ummomi da suka shuɗa. In ka ɗauki kaso 1 cikin 3 na Ƙur'ani, zai ta baka labari ne na al'ummomi da suka shuɗa. To wannan duka al'ummomi da suka shuɗa kuma ana maka bayani ne na yanda al'ummomin nan suka tafi da irin siyasa ta ƙasashensu, ko dai su kafirce ma Allah, ko dai su bi dokokin Allah, ko da a dangantaka ne tsakanin ƙasa da ƙasa, ita ce wadda ake cewa relation international a yanzu, ko kuma ita ce ake diplomacy international. To in ka koma Ƙur'ani, to za ka same su. To har kuma hallo in kai ilimin na boko, to wannan ilimin naka da kai na boko, Ƙur'ani sai ta ƙara fahimtar da kai al'amuran na yau da suke faruwa. Saboda ita Ƙur'ani ila yawmil qiyama ne, duk wani al'amari da zai faru tun da aka halicci duniya har ƙarshen duniya, duk wata matsala da ka gani, in ka koma cikin Ƙur'ani zaka same ta. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. Dan haka ilimi na addinin wannan Ƙur'ani musamman shine ƙololuwar ilimi, ƙololuwar wani fiye da digirgirgirgir wanda zaka iya samu ka fahimci duniya. Ƙur'anin kuma a ce kana karanta ta da basira. To yanzu mu dawo bisa kan wannan hotuna da ka turo mini na mulkin mallaka da aka ma mu baƙaƙe, muka samu kanmu cikin wannan. To haka Allah ya so baƙin mutum ya kasance? Allah ya halicce mu ne, in muka koma cikin Ƙur'ani, ya halicce mu ne daga mace da namiji dukanmu. Duk wata kabila ta fito daga Adam ne da Hawa. Da Adam da Hawwa'u su ne iyayen duk wani bani Adam da ake cewa. In an ce bani Adam, ai dan Adam. To mun huto ne. Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halicce ku ne daga mace da namiji. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Yace kuma sai muka yi ku ku kasance nation nation, kuma hallo kabila kabila, ethnic group, kuma da ƙasashe. Haka Allah ya hudi. Yanzu kamar ba shi ba ne duka da ake yanayin siyasar duniya shine ake cewa geopolitics. To in ka koma Qur'ani akwai ta geopolitics kin tana nan. In ka karanta waccan ta boko, ka karanta international studies ko political science da sauransu, to kuma kana da ilimi na Qur'ani, sai ka gama su, sai ka samu ilimi cikakke wanda zai fitar maka da al'amuran yadda suke. Zaka gane da kyau. Amma in har baka yi ilimin addini ba, duk wani Political science da ka karanta, to za ta tashi ne zuwa wani lokaci shikenan ta expire, amma ta Qur'ani ba ta expire, ko ba haka ba? Eh, to wannan shine. To sai mu dawo bisa kan wannan hotuna da ka turo. Abin da yasa na ɗauko tushe na nuna cewa Allah ya halicci 'yan adam duka ɗaya. Eh, Allah da ya ce na halicce ku da mace da namiji, ha, kuma Allah sai ya ce na sa ku kasance qaba'il. Qaba'il shine ethnic group, kabila, kama a ce kabila ta Hausa, kabila ta Ibo, kabila ta Yarabawa, kabila ta Larabawa, kabila ta kaza, kabila ta kaza, kabila ta kaza. To shine. To kuma hallo Allah ya sa ku kasance nau'in fata ku daban-daban. Wannan hori ne, kalan shi hori ne, kalan shi baki ne, kalan shi wankan tarwaɗe ne, kalan shi kaza ne, kaza balarabe ne, nasara ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. To sai Allah ya ce amma a cikin ku inna akramakum indallahi atqakum, wanda Allah ya yi karramawa, ya yi ɗaukakawa, ya ce shine wanda ya yi tsoron shi. To kenan in ka ɗauka duka kowane bani Adam a gurin Allah ɗaya ne, wanda kawai ya yi wani daraja gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Allah a wajen shi shi bayya awo da cewa da kalan fatan ka zai awo, ko kuma hallo daga ina ka fito, daga wani gari ka fito, Allah babu ruwan shi, duka ɗaya Allah ya halicce ku. To ya aka yi ɗan adam da aka wayi gari sai aka ɗauko waɗansu kabilu aka ce su waɗannan kaskantattu ne, kamar baƙaƙen fata. Yanzu aka ɗauki baƙaƙen fata tun daga yanda aka suka samu kansu a bisa kan haraka ta bautar wannan. Yanzu kamar wannan hoton da ka turo, ga waɗansu nan suna nan nasara ne, gashi nan baki ne iya mushi kamar gashi da suna ya an mai da baƙaƙe dabbobi. Yanda kaga ake ɗaukan saniya a ɗora mata sharat ta riƙa jan kaya da sauransu, to haka yanzu nasara a can da suka zo suka mulkin mallaka, zaka gani sun kama baki an sa mashi sarka, kuma hallo an ɗora mashi itace guda biyu kamar saniya, kuma nasaran ya hau saman shi iya ja, ko ɗan nasara ya samu ɗan baki ya hau iya bugun shi kamar doki, kamar jakki, iya bugun shi iya tahiya. To irin wannan kaskancin ne baƙaƙe suka samu kansu. To kuma hal a yanzu akwai baƙaƙen da sun gaza falka daga wannan barci da muka samu kanmu. Ai kowanne kabila ita take yarda ta zamana cikin kaskancin. Akwai waɗanda aka nemi a kaskanta, a bautar da su suka iya, sai da suka tashi suka yi fafutuka suka nema ma kansu inci, suka huta daga bautar, suka huta daga kaskanci. To bakal fata ta yi an mata mulkin gashi da suna, ta yi slavery, shine ta yi bauta wajen tsawon shekara 600. Babu wata kabila, babu wata fata da ta kasance cikin kaskanci na bauta kamar baki. Tunda a yanzu daga an yi zancen bauta ma, baki ne za a ce shine kaskantacce, shine wanda ya bauta a cikin tarihi. Ai kuma a cikin tarihi ba baƙaƙe kaɗai suka yi bauta ba, akwai jajaye ma diya da an bautar da su, amma daga baya suka tashi suka kama jikinsu, suka huta daga cikin wannan ƙalƙashin wannan bautar, suka shahe wannan tarihin na bautar, suka tashi suka yi yunkuri, suka yi yaƙi, suka yi gwagwarmaya, sai da suka huta daga cikin wannan bautar wannan da aka sa su a ciki. Tunda ba Allah ba ne ya sa su, ba Allah ba ne ya sa mu bauta, ba Allah ba ne ya sa baƙaƙe su kasance kaskantattu. Tun daga Allah yanda ya ce, Allah ya ce ya halicce mu daga mace da namiji, amma ya sa mu kasance kamar gashi da suna kabilu kabilu, gariruwa da sauransu, da nauyin kwata da sauransu. Amma sai ce wanda ya yi karama, wanda ya yi ɗaukaka, wanda ya yi daraja a gurina shine wanda ya yi jin tsoro na. To baƙaƙe su nasaru sun iya aka yi a kwakwallo su ta haita mu ce ba haka ba ne, duka Allah ɗaya ya halicce mu, sun yi mu ya aka yi, to mu muka samu kanmu cikin wannan. To akwai irin halaye waɗanda shi ya kai baƙin mutum a ƙarƙashin bauta. Tun da aka fara bautar da mu, yawanci duk bautar da za a yi, za a bi ta ga hanyar ƴan uwanmu ne sai a bautar da mu. Lokacin duka da aka zo, ko da baƙaƙen da aka ɗauka aka yi wata ƙasa, da haɗin kan ƴan ƙasar baƙaƙen ƴan uwansu, da su ne aka kama su aka sa su cikin batokin da ƙarfi, aka kawo su ƙasashen Turawa, suka zo suka yi ta bauta. Shekara 600 baƙaƙe suka yi suna bauta. Kafin a zo wannan bauta wanda baƙaƙe aka ɗauko su aka kasu ƙasashe na Turawa, akwai bauta da aka yi ta Larabawa. Larabawa sun bautar da musulmi, sun bautar da musulmi, sun bautar da Larabawa kai, sun bautar da baƙaƙen fata. Ina cewa sun bautar da musulmi, eh, har da musulmin baƙaƙen fata an kaskantar da su, an bautar da su. Ko a cikin addinin musulunci yawanci in an kawo maka zancen baki, za ka gani za a ambace shi da sunan bawa ne. Balarabe da yawa Laraba sun sa akan su baki shine bawa. Daga an ce bawa, to za a ce baki shine bawa. Yanzu ko a tarihin musulunci aka ɗauko, sai a ce a Bawa Bilal babban bawa, sai a ce ko kaza. In an kare a ce wanda ya kashe Hamza ma shi ma bakin fata ne, shi ma kuma wanda zai je kashe ɗakin Ka'aba baki ne. Kun ga wannan duka Larabawa suna sa wani abu a sa maka kai baki kaskantacce ne, kuma duk wani abu na wani musiba na wani bala'i to a bisa kan baki za a dora shi. Duk wani abu na sharrin ko na wani abu na kaskanci baki za a dora ma. Kun gani yanzu har wannan hadisi da aka kirkiro cewa ƙarshen duniya wanda zai kashe ɗakin Ka'aba sunan shi baki, wannan bakin mutum ne, ba Habashe ne, shi zai zo ya kalkashe ɗakin Ka'aba, ya sace zinariyar Ka'aba, ya yi wane ne. Haka Larabawa masu kishin watan Larabawa, irin wannan nationalist kin nan na Larabawa, suka ɗauko irin wannan hadisan suka rubuta, kuma malaman mu suke karantawa. To wannan babban tarko wanda yake a cikin, tunda shi haraka ta addini to ta yi matsala, kamar a ɗauka in dai haraka ce za a ɗauke ta abokance da sauransu a bisa kamfani na boko da saura, abin da ya shafi addini, to yawanci malaman su tunda sun je an karantar da su a haka nan, sun karanto hadisi, sun tayi jami'a an koya musu hadisi, darul hadis kaza kaza, an ba su, an sa musu, kuma an sa musu culture ta Larabawa ta hai culture kinsu, an sa ma shi baki akan shi culture ta Larabawa ta hai culture kin baki. Yara da haka haka aka je aka koya mishi a jami'a ta Madina, haka aka koya mishi a Al-Azhar, haka aka koya mishi duk wata jami'a da zai ta yi ta Larabawa, baki kaskantacce ne, kuma ya yarda da hakan. Wannan slavery na bakaken fata, su waɗannan mutanen Czechoslovakia kin nan su ne aka fara ma wannan slavery kin. Ka gani, daga baya suka nemi incin kansu, suka kuɓuta daga cikin sharrin wannan na slavery kin nan. Shikenan yanzu ba a sa a cikin waɗannan su mutane na Slav kin nan, ana ce musu slave. Ka gani, to wannan shine abinda daga inda kalmar ta fito na slave kin. To baƙaƙen fata ya aka yi hali yanzu ake ci gaba? Ai hal a yanzu ai bautar ba kare ta ba aka yi. Yanzu bautar ta ga wani nau'i ne ake mumu. In wancan an mumu ita da bulala da kirhu, kuma yanzu kamar yadda ka turo wannan hotunan waɗannan, kadiba ha gani yanzu yadda ake azabtar da waɗannan, da mata da maza, kadiba ha gani da sasari a wuyansu, kadiba ha gani yanzu baki ne gashi nan iya ɗaukar nasara. To haka ai bakaken suke ɗaukar Larabawa a can. In ka ɗauka kafin a zo ga na nasaru, nasaru ai sun gani a gurin Larabawa. Larabawa balarabe baki zai ɗauko shi, baƙaƙe guda biyu za su ɗauko shi a bisa kan wani gado-gado, ɗaya ya ɗora ɗaya a kafaɗar shi, ɗaya ya ɗora ɗaya a kafaɗar shi, suna ɗaukan su a sama, sun ɗauke su a sama, kuma wani iya mushi kurkutu. Ba haka ba ka yi ta yi. Kuma a cikin wannan koda a cikin ka gani gashi nan movie ne da ake yi na musulunci da sauransu, zaka gani ana sa wannan. A yanzu bai kamata ba a ce ana san shi ko ana sa irin waɗannan movie kin. A nan America an haramta sa irin waɗannan movie kin wanda yake nuna baki a ƙarƙashin kaskanci da sauransu. Irin waɗannan baƙaƙe da yawa sun guto sun yi magana, sun ce ka a ƙara sa irin wani su wani Kunta Kinte, su wani koda Shaka Zulu da sauransu, da abubuwan da ake nuna inda ana azabtar da baki. Kenan wannan abin iya ƙara nuna a ce baƙaƙe su ne kaskantattu da sauransu. Kenan baƙaƙen su ne za su sauya wannan lamari, kuma wannan sauya lamarin wannan sai su da kansu sun tashi, su baƙaƙen sun haɗa kansu, kuma hallo sun nemi sun kwata ma kansu inci, sun shahe wannan tarihin, su yi ƙoƙari. To abu ne wanda shi wannan abu ba zai shahu ba har duniya ta naɗe, kabilanci ba zai tsaya ba sai duniya ta naɗe, ba abin da zai tsaye da kabilanci. Amma muna iya sake yanayi namu na rayuwa, saboda Allah da kanshi ce ku tashi in taya ku. In ku ba ku tashi ba, to Allah zai bar ku karkashi na bauta. Shine Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kenan Allah shi bai ya sake waɗansu mutane in ya sake musu yanayin su na rayuwa sai su mutanen sun tashi sun yi fafutuka, sun yi gwagwarmaya. To a lokacin Allah zai kama musu su tashi. Ka gani? To amma yanzu wannan abubuwa da suka faru na ce maka na slavery da sauransu, kenan shekaru ne ɗari ruwa kusan 1000 da aka azabtar da bakin fata tun daga kafin addinin musulunci ya zo har lokacin da addinin musulunci ya zo. Ƙasashen Larabawa ƙasashe ne waɗanda suka shahara wajen azabtar da baƙaƙe. Kuma har a yanzu ƙasashen Larabawa waɗanda suke zuwa, ɗan uwanmu baƙaƙe suke zuwa ƙasashen nan na wani Emirate kin nan, na wani su Saudi Arabia, su wani waɗannan ƙasashe ma na Afirka, su wani Morocco, su wani Libya, su wani Tunisia, su wani Libya, duka ana kaskantar da baƙaƙe, ana ɗaukan su bayu. Duk inda ganka baki bawa ake ganin ka, ana azabtar da su. Wanda suke zuwa sai su je su yi aiki ƙasashen Larabawa, in suka kare aikin kuma ba a biyan su. Akwai wanda ne ta gani gashi da suna labarai da ne ta gani abin al'ajabi yanda ake ma baƙaƙe, wanda har a sace musu kodar su. Wata yarinya baka ce tana aiki el wannan ƙasar ce, ina gani ban san el Congo ce ko el ina ta tafi ƙasashen Laraba ko wannan ko Qatar ne ta tafi ko ina ne, tana aiki wa el aiki ce. Aka je aka kai ta likita, aka mata allurar barci, aka je aka hudda mata koda. Yarinyar daga baya ta kusa mutuwa, Allah ya sa kwananta a gaba.
Ka gani? To nawa ake ma haka nan? Ko su je sai su yi aiki kusan shekara guda ake biyan su, ana azabtar da su, ga walakanci iri-iri ana musu. Baki an ɗauke shi, to kuma baƙaƙen sai kasance babu wata ƙungiya mai ƙarfi a duniya ta baƙaƙe wanda za su tashi su yaƙi wannan abin, wannan kaskancin da aka musu shekaru kusan dubabe. Yanzu in ka ɗauka Yahudawa da abin da yanzu kullum suke ikirari ca suke Holocaust, Holocaust, wanda tun lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu wanda Hitler ya samu ya ƙoƙona su, to da shi ne yanzu suke nema su mamaye duniya. Daga an taɓa su sai a ce a ai su sun sha wuya a duniya, da haka kenan bai kamata ba. Yanzu a irin ƙasashe na nasaru, duk wanda ya kazancen wannan sai a ce shi anti-Semite ne, sai a ce ai shi mutum ne wanda yake da kabilanci ne Yahudawa, bai ya san Yahudawa, sai a ce kai anti-Semite ne, sai a ce baka san Yahudawa. Amma baƙaƙe saboda su ba su tashi ba, wai damu da su? Tunda baƙaƙen ba su san kansu, mu ba mu san kanmu, baki shi da kanshi ne bai ya san kanshi. Shi yasa muka samu kanmu tun wancan lokaci kalkashin bauta, kalkashin slavery, wanda yawanci daga hannu a lokacin nan na sarakan ake zauwa a zo a ɗauke yaran nasu, a musu dubara, a ba su wani ɗan abu, a ba su ko wani ɗan madibi, ko a ba su wani ɗan abu hakan ga, sai a ce a za mu kai su ne mu koya musu aiki. Daga haka aka yi ta sace, daga ƙarshe kai da ƙarfi ma ake yi. Daga baya da aka zo wannan gashi da suna colonization, da aka zo wajen su wannan wanda suka zo suka yi colonizing kin namu, menene suke? Sai su riƙa sassare ma baƙaƙe hannu. Daga an sare ma wani hannu ka gani sai ka tsorata, shikenan sai ka ba da kai bori ya hau. Kuma sai a ɗauka daga cikin baƙaƙen su ne za su je su riƙa azabtar baƙaƙe ƴan uwansu. To kaga babu wata kabila a duniya wadda take wannan sai baki. To ka gani kenan a nan akwai matsala, akwai matsala. To wannan abu ne wanda yake baƙin tarihi ne wanda har yanzu iya nan ga ci gaba, wanda in ba su baƙaƙen ba suka tashi, baƙaƙe duka na duniya a ce sun tashi sun kama jikinsu, su ma wannan abubuwa sun ce sai an biya su wannan ɓannar da aka musu, kamar yanda waɗansu ƙasashe kamar irin Yahudawa suka tashi suka ce a wannan abin da aka musu na Holocaust kin nan, saboda shi ne za ake ba su kariya, duk duniya ba a so a taɓa su. Daga an taɓa Yahudu sai a ce a kaza kaza, ai Yahudu gashi an kashe miliyan 6. To baƙaƙe miliyan nawa aka kashe? Miliyan ɗari ruwa aka kashe baƙaƙe. Yanzu ka diba abin da ke faruwa a Congo. Congo mutane wajen miliyan nawa aka kashe Congo saboda arzikin ƙasar su. Amma babu Turawa, wata ƙasa ta Turai da ta damu da abin da ke faruwa a Congo. Baƙaƙen kuma hallo daga can su ne suke kashe kansu. A Congo me yake faruwa? Rwanda ce take nan take addaba su. Rwanda kuma su wane ne suka sa su? Kwarare suka sa su, suke ba su kuɗi in ya so su yi kashe mu raba, ko da ke su ba wani abu ma suke samu. Su kwararen su suke zuwa su sace ƙasar. To wannan bauta da baki ya samu kanshi, halayen na baƙaƙe shi ya kai baƙaƙe cikin wannan bauta. Shi ya kai baƙaƙe cikin wannan bauta ta slavery da muka samu kanmu. Kafin a zo a lokacin da aka yi gashi da suna colonization, shine wanda da aka wannan colonization kin shine wanda ya fara a 1884 da 1885, wanda ake cema Berlin Conferences. Wannan Berlin Conferences kin da aka yi, ita ce a nan ne aka zo aka tsatsaga Afirka kamar yadda ake rabon waina, haka nasaru Turawa suka zo suka yi rabon waina da ita, kowa ya kasa inda yake so ya je kafta. To shine bayan su yi colonization kin, kuma yanzu aka ci gaba, yanzu ake neo-colonialism, aka komo imperialism. To waɗannan duka su ne aka ci gaba, salo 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 ne aka bi tun daga slavery har yanzu. To baƙaƙe yaushe za su halka? Yaushe baƙaƙe za su halka? Kaga babu abin da zai sa baƙaƙe su ci gaba sai sun haɗa kansu, sai sun huce duk wani abu na cewa na wani yare da sauransu, na wani kai Kirista ne, kai baki ne. To a yanzu ina ne zai kawo matsala? Yanzu ka ko Najeriya aka ɗauka, daga can baƙaƙen ne, amma ka gani suna cin kansu, saboda wa'ancan nasaru suka ce musu su Kirista ne, wa'ancan Laraba suka ce ku musulmi ne. Eh, kuma a cikin musulunci babu kabilanci, babu kaza. A duk musulmi dan uwan musulmi ne. Eh, musulmi dan uwan musulmi ne. Ka je ka ce Balarabe zo armi diyarka, zai ce a wannan baiwa ce. Ko kai ka je ka nemi diyar Balarabe, da wuya a baka, za a ce maka a wannan bawa ne, baki ne. Amma kuma hallo Allah ya ce duka ɗaya miki. Amma Balarabe shi ba haka ba ne. Duk gemun da zai bari, duk sunnar da zai kwankwada, zai maka kabilanci. Amma kai daga kayi su, tun da waɗanda suka je malaman mu aka koya musu, Laraba suka koya musu, za su ce maka a ba haka ba ne. To wanda su malamai a cikin addini suke haka, su ma waɗanda suka tafi yan boko to haka suke. Su ma bokon wannan da aka wanke musu kwakwalwarsu da ita, to da shi ne za su zo sai su ga Balarabe wannan nasara ya hikima. Duk wani abu da za ka yi in ba na nasaranci ba ne ka kawo musu, in ba irin shigar nasaru bace ka musu, ka sa suit and tie da sauransu, ko ka zo kai dogon turanci ka fasa, ba za su ji ka ba. In ba turanci ba kai, za su ce maka jahili ne. Ka gane? To wannan shine wanda aka yi wai colonization kin da aka yi, an yi muna mind colonization. Kwakwalwar mu ma an yi colonizing kinta.
Kalka tafi ko ina. Bakin mutum iya da tahiya doguwar hanya kafin a ce ya huta daga cikin wannan kangi na bauta. Tunda in bai huta ba daga cikin wannan kangin da ya samu kanshi na domination da aka mashi, cultural domination. Kaga culture kinmu an yi dominating kinta. Bangare guda Laraba sun yi dominating kin culture in kai musulmi ne. Wancan ɓangare Kirista sun yi dominating kinta. Yanzu ka ɗauka Nigeria, yan kudu yawanci culture kin Kirista suke bi da ta Nasaru. In ka ɗauki su baƙaƙe waɗanda suke musulmi ne, suna bin culture ta Larabawa da sauransu. Culture mu da muke da ita da sauransu, yawanci ana ɗan sa su, amma waɗancan kin na addinin kuma su ma suna tasiri a ciki. To in ka ɗauka Balarabe, yanzu Larabawa akwai Kirista, akwai musulmi, amma da wuya za ga Laraba suna cin kansu da Kirista da musulmi, babu ruwansu. Amma kai ne sai a nuna maka wancan shi arne ne tunda Kirista ne, kuma abu guda ne kuke, ku kare ƙasar ku, ku kare kabilar ku, ku yi kaza kaza. Sai a ce maka tunda an ce addini babu kabilanci, kaza kaza kaza, innamal mu'minina ikhwa. Eh, haka ne Allah ya hodi, haka Allah ya so duniya ta kasance. Amma su wajen su ai ba haka ba ne, babu ruwansu. Balarabe babu ruwan shi a kwakwalwar shi da kai da shi ba ɗaya ba ne. Ka sa a kanka in ya bar ya sa ya ɗauki asuwaki wanda yake zargege, ya bar gemu, ya dale wandon shi, iya shi Ahlus sunnati ne, wallahi summa tallahi in aka zo wajen kabilanci ga ayoyin Qur'anin zai share su, babu ruwan shi da su. Kai ne zaka je kai ta aiki da su. To ka gani akwai matsala, musamman abin da ya shafi addini. To kaga akwai matsala a nan. Malaman yanda aka ɗora musu a jami'o'insu suka je suka yi karatu, kuma culture kin waɗannan ta Laraba dole za ta yi tasiri a gare su. Za su ga waɗannan Larabawan culture su wata culture, wani ba hadisin ba ne ma, culture Balarabe ce za a ɗauko sai a maida maka shi ya zama hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka gani, to wannan ababe ne in kana so ka gane matsalar wannan, dole za ka diba abin da ya faru can baya kafin ma a zo ga shi wannan abin ne na mulkin mallaka da aka yi, inda aka tafi aka kakkasa ƙasashen na a wannan Afirka. Shine wannan Berlin Conference, cikin Conference de Berlin kinan da aka yi wannan 1884, 1885. To daga nan shi wannan colonization ne. Amma wancan slavery, kafin ma a zo ga colonization, shekaru sun kusa 1000 da baƙaƙe suke ƙarƙashin ƙasƙanci. To menene zai sa a yanzu baƙaƙe su diba su ga irin yadda suka samu kansu a can baya, me zai sa ba za mu haɗa kanmu ba? Amma yanzu ka diba da wannan revolution kin da ake a Afirka, amma duk da wannan a yanzu kaga akwai wasu baƙaƙe wanda suna so a koma kuma hannun Turawan, a koma suna so su taimaka musu kuma a koma gidan jiya. Duk wahalar da aka sha, yanzu kaga aka yi ta fafutukar wannan a Nijar, amma yanzu ka gani an fara kuma waɗansu sun fara cin kansu, ko a Mali kin, ko a Nijar kin, ko a Burkina Faso. A to mu yanzu gara a dawo demokradiyya tunda an yi kaza, an yi kaza, kaga ba a kai ko ina ba. To kenan kaga baki al'amarin shi akwai ban tausayi, akwai wani ayat tambaya a game da baƙaƙen mutane. Menene ya samu baƙaƙe? Yanda su wa'ancan suke gani kamar wata kabila ce wadda kamar dai wata la'ana ce ta Ubangiji ta same su ko menene, haka wa'ansu su Larabawan suke gani da Nasaru. Ya aka yi baki bai ya ganewa, bai ya ganewa ya sake shi condition kin shi, ya sake yanayin da ya samu kanshi a cikin rayuwa. To kaga dole sai duk baƙaƙe an koma an yi nazari. Shi yasa kaga a lokacin sai aka tashi aka koma wanda ake cewa Pan-Africanism, wanda shine kamar kishi na baƙaƙen fata. To in an kazancin kishi na baƙaƙen fata, daga can waɗanda suke musulmi ne sun ce a ai a cikin addini babu wani zancen kishin fata ko kishin kaza kaza kaza. Kai kake ganin haka nan, in aka tai haka nan can shi Balarabe babu ruwan shi. Shi Balarabe yanzu ba suna da ba Arabs Leagues da wani wane ne kaza kaza kaza, ai duka suna kare yanzu na Palestina da sauransu. Ba Larabawan ba ne suke ta ƙoƙari suna fafutuka saboda suna ga Laraba ne yan uwansu. Akwai Krista ai a ciki, ina ruwansu suke Krista ne ba addinin ba guda. Amma mu mutanen mu tunda an yi dominating kin wannan mind kin su, babu ruwan su kawai shikenan an yi colonizing wannan, an yi colonizing kin mind kin su. Ka gani, tunda an samu an musu wankin ƙwaƙwalwa da sauransu, an kakkaranta su da waɗansu littattafai waɗanda kawai kimar Laraba ne suke nuna musu. Kaga sai a hankali kenan. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Wannan bauta ta baƙaƙen mutane wanda na slavery kin nan abu ne wanda in kana kallo dole kai hawaye, dole kai kuka, dole abin ya baka takaici. To amma ya za a yi? Dole ne kenan sai baƙaƙe sun dawo sun zamna sun haɗa kansu. Baƙi kai Kirista ne, musulmi ne, ku haɗa kanku. Addinin wannan kowa in yi ta yi gobe kiyama Allah mishi sakamako. Addinin musulunci, ni musulmi ne, na yi imani da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yi imani da Qur'ani, in je in yi addini na yanda Allah ya kawo mini addini na a cikin Qur'ani, in bi sunna ingantacciya sarihiya, ba wadda aka gurbata ba ta manzon Allah. Kai ma Kirista ka je kai, kowa je addinin shi, saboda Allah ya hudi a cikin Qur'ani ya ce wai ba gorace goracen ku Kirista ba ko ku musulmi ko Yahudu, duk wanda ya aiki na alkhairi, ko mace ko namiji, Allah ce zai saka mashi kuma zai sa shi aljanna. Laisu sawa'a, Allah ya ce kuma su ahlul kitab ba su kasance ba ɗaya, a cikin su ma akwai mutane na kirki, Akwai mutane kuma na banza. Haka a cikin musulmi akwai na kirki, akwai na banza. Kuma Allah ya ce laysa bi amaniyikum wala li amani ahlil kitab. Wai ba gurace guracen ku ba ne, ko ku musulmi ku ce musulmi za su shiga aljanna, Kirista su ce ba wanda zai shiga aljanna sai Kirista, Yahuda su ce ba wanda zai shiga, lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Sai Allah ce to ba haka ba ne, ba ku nasaru ba ko ku Yahudawa ko ku musulmi, duk wanda ya aiki alheri Allah zai isa shi aljanna. Aljanna nan tashi ce. Addini kowa ya je yi nashi, amma akwai wani guri inda kuka gamu inda ya kamata al'umma ku ce ku tashi ku kama, saboda in al'umma wannan ta shiga cikin tashin hankali, dukan ku da musulmin da Kirista kuna ciki. To amma yanzu kaga a yanzu su waɗannan sai suka rarraba kan baƙaƙe, aka raba baki Kirista, baki musulmi, baki kaza. Amma Laraba babu ruwansu da wannan. Balarabe Kirista da Balarabe musulmi duk tare suke. In ka tafi Egypt akwai su da yawa, Lebanon akwai su da yawa Kirista, amma tare suke. Ka taba gani ana yaki tsakanin Kirista da musulmi Larabawa? Sai dai baƙaƙe, wancan arne ne, wancan kafiri ne, wancan arne ne. To su haka aka koya musu a can suka ɗauko. To kaga ya zo an ce maka dakuta ne, ya tafi can an bashi dakuta, ya tafi can ya yi darul hadis. Yawancin hadis ɗin da ya karanta culture ce ta Larabawa aka koya mushi, ya ɗauko shi zo ya yabo, ya tara ɗalibai a gaban shi ta koya musu su, su ma suka tashi haka za su koya. To Allah ka shirye mu, Allah madaukakin sarki ya kama ma wannan baƙaƙen hwata yanda muke cikin wahalar wannan, Allah hudda mu daga kangi na wahala. To wannan ka gani al'amura wanda suka faru, wanda tun kafin a zo ga colonization kin nan, to tun can daman slavery an yi kusan shekara 1000 ana yin ta. Su Banu Isra'ila ba wannan suka yi ba bauta ba suka yi kalkashin Fir'auna. To kaga wannan abu na slavery ba yau ba ne. Ai bauta suka yi, Allah ya turo Annabi Musa, Annabi Musa ya hudda su. Kuma Banu Isra'ila kabilu kabilu ne, wajen kabilu wajen kusan 12 ne, akwai baƙaƙe, akwai nasaru, akwai kaza. To duka Allah ya faɗi a cikin Qur'ani, wa qadda'anahum umama. Ka gani kenan kowanne, amma daga cikin kabilun na baƙaƙe su suka bar kansu, su wanda suke Yahuda ne horaren sai suka kama kansu suka haɗa kansu, su kuma baƙaƙe suka rarraba kansu. A cikin Yahuda da akwai baƙaƙe. Eh, hadisin na manzon Allah da ya nuna ma Annabi Musa baki ne, hadisai suna nan sahihai guda biyu, amma kaga da wahala kaga malaman mu suna ɗaukowa wannan hadisan, saboda Larabawa suna ɓoye su a nuna cewa ma Annabi Musa baki ne, gani ake kenan baki iya da kima babba, tun daga wani annabi wanda shi kadai Allah ya magana da shi kuma baki ne. Annabi Musa baki ne da ayar Qur'ani da hadisan manzon Allah, Annabi Musa baki ne. Amma ka taba jin malamai suna ɗauko wannan suna nuna Annabi Musa baki ne? Wa ya sa su? Ya aka iska haka? Larabawa suka je suka karanta musu wannan, aka juye musu abin. Amma kuma gashi a rubuta a cikin hadisai shi Annabi Musa baki ne. Gashi Allah ya ce ka sa hannunka cikin rigarka, in ka huddo sai ya koma hori. Kenan hannun shi baki ne da in ya sa shi in ya hudda, masu kallo sai su gani ya zama hori. Sai malaman mu aka fasara musu aka ce a hori ai kamar iya kyalkyali, iya wane ne, kamar zaiba, kamar ba za a ce musu ba hori dai kamar irin fata ta nasara. Baki ne, in ya sa hannun shi hudda sai koma hori kamar nasara, amma shi baki ne Annabi Musa. Manzon Allah da ya tahi Mi'raj yayi da kirkin shi ya nuna shi, ya ce dogon mutum ne, baki ne, mai gashi irin gasunan na baƙaƙe, da ya ce irin mutane wannan da kuka rena. Ka gani tun zamanin manzon Allah akwai kabilanci. Ya ce irin waɗannan mutane wanda ake ce ma kabila ta Shanu'a da Azud wanda kuka rena wannan a Madina, baƙaƙen wannan, ya ce su wannan a Madina baƙaƙen wannan, ya ce su ne kabila ta Annabi Musa. Annabi Musa baki ne, dan Afirka ne, fatan shi na 'yan Afirka ne, gashin shi ya matsatse ne mai tauri irin na 'yan Afirka. Haka manzon Allah ya nuna, kuma hadisan suna nan. Duk wani musulmi wanda yake so ya diba zai gani. Amma kun taba shi ana wannan wa'azin a ya haɗa wannan nuna cewa Annabi Musa baki ne ya kasance cikin spirit mu? Sai a zo aka yi movie aka sa na Moses, sai aka sa shi horin mutum. Kenan a komi wanda ya hika shi zai ɗauki wannan abin ya ce shi ne shi kenan, kuma kwakwalwar ka yadda rashi ne. To ka gani shi ne cultural domination. To shi ya kai hal baƙaƙe hal a yanzu suka tsaya a bisa kan wannan hali na kaskanci, hali na slavery da sauransu. Ka diba haka wahalar da muka sha, amma a yanzu mun gaza mu haɗa kanmu baƙaƙe su samu su fita daga cikin kangin da suke. To Allah ya kama mu, Allah ya sa mu dace. To assalamu alaikum. Wannan shine takaitaccen bayani da zan maka a game da a wannan, tunda in aka ce bayani zan maka shi da dama sai mu samu sati guda muna waɗannan maganganu na yadda aka yi aka samu kai cikin wannan bauta da baƙaƙe suke yi, kuma hanyar da za a bi a huta. Insha Allah duk dama in ta ba da za mu ci gaba da tantamnawa. Zan gwada maka abubuwan da suka sa duk muka samu kanmu a yanzu, kuma ina ne mahuta, ya ne za mu yi mahuta daga cikin wannan. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum. Ina gaida duka jama'a da suke bibiyar mu a bisa kan wannan shahi namu na Hausar mu TV. Kenan a wuni lahiya, kuma a sha ruwa lahiya, kuma a sa mu cikin addu'a. Allah karɓi ibadun mu. Assalamu alaikum.